Ya mutumina. Barka dai.
Me wannan? Me wannan?
Lemo ne.
A'a, ban san shi ba. Lemo? Haba. Na san lemo a kwalba mai rawaya-rawaya mai baki. Don Allah ko na ko gidana ma ai ya fi wannan. Da Allah ina ya kan abincin kenan?
Ai ana ta har haɗa ne Hajiya, ki bari a gama sai ki ci.
Aikin banza aikin wofi. Shine zuwa fatin.
Haka ake dama ai.
Subhanallahi. Da Allah kuma da ni gida dan Allah kan yunwa ifadar da ni.
Ya fi sauƙi.
Aikin banza aikin wofi.
Mu je
Amin, Allah ya sa.
Mu je. Muna dawa.
To madalla. Na ce dai mutum ya zo.
Mutumina zan dawo.
Sai ka dawo Dahiru. Sai ka dawo.
Ya fi sauƙi, Allah ya isa. Kawai zo kai kuma a gaban ka sarke ni?
Ka je ka ci gaba da abin da kake.
Taho ke.
Amma da ni gida.
Zan kai yanzu kuwa Hajiya.
A'a.
Hajiya to ki shiru mana.
Ina ba zan yi shiru, yunwa ya dame ni.
Mu je mana Hajiya.
Ba kayan daɗi ba komai.
Ai dama haka ake a wajen ke kika ce sai kin ci.
A'a, na daina bin ku.
To mu je gida.
Na daina bin ku, dama na bi ku nan zan ci abin da kuke ci.
To mu je.
Hajiya babba, Hajiya babba, Hajiya babba, Hajiya.
To, To sai da safe.
Hajiya sai da safe.
A, dakata ina zuwa. Kai je ka. Ke kuma zauna. Za ta nuna min amfanin wa'annan tarkace da ta tara nan. Je ka.
Hajiya, amma baki san amfanin su ba ɗazu ma kika yi amfani da su.
Ina ihun da kuka ji na yi ɗazu? Ina ido na ido na. To wannan abun na ɗauka. Na zaci maganin fesa ne, ashe maganin ƙwari ne. Ba sai ga sha ido ba. Ido zafi kamar barkono, da na shiga ban ɗaki.
A ido?
Eh.
Hajiya, to abin da za a yi gobe da safe sai mu je asibiti.
Asibiti? A'a, kar a ja kwakule min ido. Ina, ai na wanke. Aba. To, ba komai. Ai na wanke. ‘Yan mata, gaya mun ya me wannan? Sunan wannan.
Hajiya, wannan ai shine hoda. Idan mutum ya yi wanka ya shafa mai, sai ya zo ya dangwala haka, sai ya shafa haka a fuskarsa. Haka. Haka ake yi.
Haka ne? Kilinza ba?
Eh.
Haka ne. To shi kuma wannan fa?
Wannan shine ake kira cleanser, wanda mutum kafin ya shiga wanka zai tsiyaya a auduga, sai ya goge fuskan shi. Idan ya goge sai ya shiga ya wanka, idan ya fito sai ya shafa mai.
Shi kuma wannan maganin fa, maganin ƙwari.
Hajiya, wannan ai ba maganin ƙwari ba ne. Wannan shine body spray, wanda idan mutum ya fito daga wanka kafin ya saka kaya zai feffesa a jikinsa tukunna sai ya ɗauka kaya a kai. Ya fesa a hammata.
A hammata.
Eh, sai ya sa kaya.
To ba wajen ido ba.
A'a.
To na gode. Je ki, na gode. Na gode. To madalla. Ka ji mun. Meron nan. Tun ba a haife ta ba, na san duk wa'annan. Don dai kuskure dai aka yi, an samu akasi.
Ka daure Ɗahiru. Kada abin da Hajiya take maka ya sa ka saƙa wani abu a zuciyanka wanda zai sa ka ɓata mata. Ka daure ka rabu da ita lafiya.
Hajiya ta kenan. Allah ya bar miki Hajiya. Na tabbata abin da ne miki ina ƙarami ya fi ƙarfin abin da kike min a yanzu. Allah ya bar miki Hajiya.
Amin mijina. Dama abin da ya kamata ka furta daga bakinka kenan. Ai uwa uwa ce, ba a canja ta. Ka manta ba ka karɓo takalminka.
Hajiya, Hajiya babba. Hajiya
Hajiya babba, aini Umar ya yi mani gatan da babu wani ɗan da ya isa yi ma uwarshi.
Ƙarya kike yi. Ƙaryarki. Ɗahiru ya fi kowane ɗa a duniya son uwarsa. Gambo.
To ke kawo Hajiya babba ko kuma in ce Hindatu me maki?
Ai yanzu zancen da nake maki a ɗakin shi ma nake kwana a kan gadon shi kuma. In bararraje in sakata. Kuma yaron nan bai taɓa ce mun ofan ba. Sai da ibar mun ɗaki.
Aikin banza. Ni da Umar ya gida man gida sukutum ɗaki biyu da falo ya aje man mai gadi da ƴan aiki sai abin da nake so gidan za a girka. Amma ke kina magana kan ɗaki ɗaya kuma ɗakin ma guda ɗaya a cikin gidan shi.
Gida sukutun ya gida maki?
Ƙwarai kuwa, ko yanzu ma in kina da buƙata ki tashi mu je ki gano gidan. Saboda duk inda nake son yawo direban shi ne ma ke kai ni. Yanzu haka ma yana ƙofar gida yana jira na.
To, shi kenan kakale. Gobe ko jibi zan aiki Ɗahiru a zo a kira ki, ni ma ki zo ki gana a gidan.
Ashe ke ma an gina min gidan kenan.
Za a saya mun nima in zama kaman ki ko kuma in fi ki.
Ha ba ke, ai ba kowane ɗa ba ne ba yake kamar Umaru. Ai ɗa mai zuciya irin wannan sai Umaru. Na baki lahiya sai gobe.
Sai kin zo ganin gidana don ba zan yadda a ce kowane ɗa ya yi wa uwarsa abin da Ɗahiru zai min ba.
Wai da ba ki raka ni?
Ba zan raka ki ba. Kin ga. Tun muna yara kike nuna mun baƙin ciki a zuciyarki. Ko ɗan kwali na saya sai kin ce kin yatsa. Yau shekara 50 kenan muke gaba. Wataƙila ko a lahira ma haka za mu ci gaba da gaban nan.
Kai ya Hindatu, a lahira ba gaba. Dama tun da muka taso daga ni hake ba ki so na ban san ki. Sai dai mu gwada a hili cewa muna son juna. Amma ba ki so na dama ban son ki. Wallahi ko yanzu ko zani kika saya wallahi ina baƙin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gambo, ai dole in sa Ɗahiru yi mun gida, ya saya mun gida da ya fi naki. Domin kuwa ba na so ki fi ni jin daɗi sai dai ni in fi ki jin daɗi a rayuwa na duniya. Mu kawaye ne, amma ba na son ki da alheri, ke kuma ba kya so na da alheri.
Allah Ubangiji ya sa kafin dai mu mutu mu daina wannan gaba. Saboda wallahi in ban ganki ba ban jin daɗi. Dole sai na zo inda ki.
Ni ma haka, amma ba na so a ce kin yi arziki ba tare da ƙarƙashina ba.
To amma dai yanzu sai ki raka ni ko?
Ni to zan raka ki sai ƙofa ko?
To zo mu je ƙafa.
To sai kin gama. Ɗahiru, ka yi sauri ka zo. Ka dawo in sa ka aiki. Abin da idanu ya faɗa. Ɗahiru ka dawo da wuri.
Wai me yake faruwa ne, Hajiya? Ki gaya min abin da yake faruwa mana.
Ni dai ki kira mun Ɗahiru, ki kira mun Ɗahiru, eh, ɗana ne ba, kira mun shi.
To Hajiya, ai ya ce gashi nan zuwa. Ya ce gashi nan zuwa.
Ina yake ne, ina yake?
Hello? To kin ga ya shigo ma, yana cikin tsakar gida, yanzu zai ƙaraso. Hasbunallahu wa ni'mal. Kai sauri to ka shigo.
Ina Ɗahiru ne?
Hajiya, gashi nan zuwa fa, ya ƙaraso, ya ce ki haƙuri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Lafiya Hajiya, me ya faru? Hajiya, menene?
Ɗahiru, Ɗahiru.
Eh? Me ya faru?
Yanzu Ɗahiru, kana nan, kana nan, kana nan da ranka har ma a ci min mutunci.
Waye ce miki mutunci, Hajiya?
Gambo ce ta ci min mutunci.
Hajiya, me ta ce miki to?
Ta ce ɗanta ya fi kowa, ya fi ɗan kowa. Ɗanta ɗan Gambo, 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 Gambon da ka sani fa ita ce ta zo hannun ta ce min mutunci, ta nuna min mota, ta nuna min gida kuma. An saya mata gida da mota, ni ma ka je ka saya min gida da mota ko yau ko gobe, wallahi ba zan yarda.
Gidan? To shikenan. Zan sai miki Allah da ba komai, an gama. Zan sai miki mota dai da gida zan sai miki Allah.
Dai wanda ya fi nata.
Shikenan.
To Hajiya, ki haƙuri mana, ki daina kuka. Tunda ya ce zai siya miki, sai ki daina kuka.
To yau ko gobe ba.
Eh, na ji. Za.
To.
To tashi ki shiga ciki.
Ba zan shiga ba, ina nan, ina nan, ba zan yi baccin ba. Inda za ni ƙyale ni, ni da saya mun gida da mota maza.
To shikenan. Shikenan Hajiya, shikenan.
Kaga. Ko breakfast ba kai ba za ka fita?
Bari dan Allah in gama da wannan matsalar, idan na dawo sai in ci abinci.
To yanzu me abin yi? Yanzu za ka je nemo gidan kenan.
To ya na iya? Ai idan ban nemo gidan nan ba, ba mu da wani kwanciyar hankali a gidan nan. Kuma tun da dama Hajiya ta ce da ni Gamba ta zo, to na san duk abin da ta faɗa fa dole sai an yi shi. Ba na son rabuwa da Hajiya Maryam.
Na sani.
Ma'ana ba na so in yi nesa da ita. Saboda yin nesa da ita zai kama matsala.
To tunda baka son kai nesa da ita, wane gidan a samu ko da a kusa da mu ne. Mm? Ka gani sai na samu 'yan aiki mata, kai sai ka samu maza. Na san babu abin da zai gagare ka.
Gaskiya ne, Hajiya ko gida biyar ta ce in so, kin san zan iya siya.
Na sani.
Amma kwanciyar hankali da in je in nemo gidan nan.
Kuma fa kaji ta ce ita kaɗai take so ta zauna a gidan nan. Daga ita sai 'yan aiki, kawai mu ziyarta take so mu dinga zuwa mata.
Maryam, sai dai na dawo.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Alo, ciyaman. Yauwa, ciyaman.
A da lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ba da
Ciyaman, gida nake so ka ta fare mai kyau yanzu a yau ɗin nan.
Gida, gida, gida mota. Gida, gida na mota. Da kwakwa. Da iru ka zo mun gida na, gida, min gida mota, motoci da kuma ɗawisu, Ɗahiru ka zo da gida. Ni dai wallahi ba zan yi zama gida na ka zo a kawo gida na.
Kaga, Hajiya tana ta bori inda ka san yarinya haka take burgima tana cuccura kafanta.
Yaya? Me ba? Bori?
Wallahi bori take.
Gafara, gafara.
Ha? Oyo Allah.
Ah! Kwakwa, gunguru, ɗawisu, fulawowi,
Hajiya. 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 Hajiya.
An samu gidan?
Hajiya, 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 an samu gida babba mai kyau irin wanda yake so, da abin da kike faɗa akwai a ciki. Yo Allah Hajiya, akwai, an samu.
Ma'aikatan fa.
Hajiya, hajiya, an kai ma'aikatan nan suna can suna jiran ki. Na sa an jera su a harabar gidan. Domin suna sun kika ƙara su su kwashi gaisuwa kowa ya gabatar da kansa.
To da kyau. Ɗawisu 10.
Duk akwai.
Kunkuru 10.
Akwai, akwai.
Giwaye 10.
Akwai, akwai.
Motoci 5.
Suna nan a jere.
Direba ɗaya.
Akwai direba, akwai direba.
Akwai direba?
Eh, akwai.
Ka karfa?
Kwarai kuwa.
Shuke-shuken fulawoyi.
Duk an yi.
Alhamdulillah. Ɗahiru, Allah yi maka albarka. Ka kyauta mun, ka fishe ni kunya, duniya da lahira. Me aka yi aka yi Umaru? Me aka yi aka yi Gambo? Ai ni ce dai kome ko?
Haba, mece ce ita? Aiki ce kawai hajiya. Aiki ce kawai hajiya.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka, je ka waje zan in sa kaya.
To.
Abawa. Alhamdulillah. Kawo guda ɗaya. Yawwa, sannu. Amma wannan mai gadin da ya kama aikin nan, mijinki ne?
A'a, ya. Tafiyarsa daban tawa daban.
Oh. To, mai aikinki a gidan nan?
Hajiya, ni aiki na kawai in rinka yi miki tausa.
Ki mun tausa? Ko da ki kashe ni?
A'a, Hajiya, kisa kuma?
Mu ga hannayen naki.
Kin gansu?
A wannan sai ka ce jijiyoyi? Mero, ke ka kawo wannan yarinyan ko?
A'a Hajiya, sawa na yi aka nemo ta, amma ni ban san aikin ta ba.
Ai wannan aka bar ni daga ni sai ke a gidan nan. Ai sai da ƙwace ni daga hannunki. Mero, ke kika kawo ta, saboda haka raba ni da ita.
Ke tashi tafi.
Tashi.
Ba da Allah Hajiya, ki haƙuri.
Ke ki fita, fita, fita.
To shi kenan.
Tashi, tashi.
Ya haƙuri.
Fita, fita, fita.
Ka ce gidan ku ba.
Wata ta zo.
Ke me aikin ki?
Ni ce mai shara.
Na cikin gidan nan da goge-goge.
Haka ne, amma bari sai an gwada ki. Ku je ku zauna. Ke ba?
Ni Hajiya, ni ce mai girki.
Mai girki? Ta ija babban magana. Ake ma sai an gwada ki ƙarfe 5 za a baki kayan girki ki yi mu gani ko za ki ci ƙwallo. To ku tafi.
Mun gode.
To kai kuma mai aikinka?
Hajiya, ni ne sabon direban da aka kawo.
Wannan sai na gwada shi yanzu yanzun nan. Yanzun nan zan gwada shi.
Ai Hajiya, wasu direbobin ganganci ke gare su. Ba sa duba gabansu, ba sa duba bayansu, balantana gefensu na hagu ko gefensu na dama. Ai Hajiya, kamata ya ce direba yana da hannu idanu huɗu, saboda ko ina ya dinga amfani da su. Ni na Hajiya da ke gani ko kadangare ban taɓa kashewa ba, ballantana mutum ma in yi masa rauni. Ko Hajiya?
Hajiya babba, Hajiya babba, Hajiya babba, Hajiya.
Allah sarki, Hajiya ta ji tuƙi. Kai, ni ba na wasa ba ne. Allah akbar. Allah ne yanda ya so, ai ni na san ni daban ne.
Tuki yayi ko?
Ai Hajiya, abu yayi. Har bacci take da kyau.
Kana ji?
Na?
Wannan yaro koransa za a yi, ba irin su nake so ba.
Hajiya, kika ce ƙwararre.
Ƙwararre nake so, mai tafiya ba tudu ba kwari.
Hajiya fa Kin ji ya ce habbaci.
Ƙwararre. Ba na son baccin nan. A kore shi.
Ya kai, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, je ka, je ka, je ka, je ka, ka ƙara shigowa nan, ka ƙara shigowa. Me gadi ka gaba shi da gidan nan. Hajiya, tun da ƙwararre kika ce, ni kuma zan ƙoƙarin Allah dan je samu wani ƙwararre wanda ya fi kowa iya tuƙi a garin nan ko? Ya haƙuri Hajiya, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Shi mu je, zan samu miki ƙwararre.
See the way I dey operate here, na first come, first serve. I no dey do about face. Na lie. I no send. Na first come, first serve.
I came first, Emeka. Please give my food, Emeka. Hey, hey, I'm stop coming here, Emeka.
I don't blame you. I don't blame you. Eh? These people wey serve food here pass. I first dem come, oh. I first dem come. Just because they come with car, eh? Me, I come with machine. Na make you no serve my food go. Now I don't blame you. I don't blame you, Emeka. I don't blame you.
Abeg, come give am food. You don't know this man. Na me know well, well, well. You see this person? He nearly die for that fall.
Eh?
Hunger wan kill am there, malnutrition. If you see am, e be like kwashiorkor. Thank God say he come back. Give am food.
This is an insult.
I like you well, well.
This is an insult. Point of correction. As you are Nigerian, so I am. I just collected my certificate for citizenship some 10 years ago. In fact, I'm not eating here again. Idiot.
Eh, you know the chop.
I will stay. I will eat.
You won't stay? Kelechi, give am water.
Water.
Any other person need water?
Hey, spoon, oh, hey, Yeah.
spoon. Fork.
Spoon. Food.
My food,
knife, knife, knife.
Spoon.
Spoon.
Yeah, Emeka.
Na gajiya. Allah ina neman ofishin ɗin union ne ko na direbobi.
Eh, gashi nan nan.
Nan ne? Na gode. A taimako nake nema.
Ya alhajin Allah, taimako ko kuma taimakekeniya?
Ina buƙatar ƙwararren direba ne wanda ya ƙwaranci a tuƙi, wanda duk tashin nan babu kamar sa.
Ka ce a kirawo ma Ado kawai.
Ko ma dai wane ne, ni dai ina buƙatar sa.
Adon kenan. Bai jima da shigowa ba. Ina da tabbacin kuma yana cikin tashar nan. Ado maci mutuncin taya.
Kana ji ko, Ado? Kaga dai ni dan autan ku ne a direbobi ko? To wallahi tallahi wannan wautar da kake yi, wallahi tallahi ba zan yi ba. Ko 100,000 za a ban in kai mota 140, geji na 110.
Kai banza ne, wallahi banza ne kai. Mutuwa ɗaya ce. Ko kana da lafiya ko baka da lafiya, ko kana tafiya ko baka tafiya, dole dole ka mutu.
Ado, Ado.
Wallahi. Irin wannan ku rinka lura.
Ado. Ana ma waya.
Na'am. Eh, ina na cikin tasha oga. Eh. To chairman. Allah ya sa fruit ɗinka akwai kunun zaƙi. Eh, okay, ga nan zuwa oga chairman. Okay. An je.
Wallahi Ado mu'amala da kai bai yi ba.
Dan tasha.
Ka kai oga.
Ga gwani na nan, gwani na gwanaye, ƙwararre Ado kenan.
Ƙwarai kuwa. Ni ne nan mai ƙurewa raƙumi gudu a Sahara, ni ne mai jan mota a kan hanyar jirgin ƙasa.
Kai da Allah ƙarya kake da Allah.
A'a, Alhaji, duk abin da i gaya ma in dai Ado ne zai iya.
To na ji, ni dai abin da nake buƙata so nake in ɗauke ka aiki. Za ka riƙa tuƙa mahaifiyata ta cin samu ta ƙwararren direba, shi sa na zo aka ce min kuma kai ne. Saboda haka to yaya?
Ai, oga, na gaskiya ba zan iya barin tashin nan ba. Gaskiya ba zan iya barin tashin nan.
Da Allah haba. Nawa kake samu a tashar zaka ce ba za ka bar tasha ba? Ka gan abin da za a biya.
Ni a sati ina haɗa 8,000.
8,000.
Eh, in dai na je Enugu na dawo, na je Sokoto na dawo. Kuma duk satin da muka samu lodin Yarba, Allah ne isan abin da muke samu.
To in kai 8,000 sau huɗu a wata nawa kenan?
A wata 32.
To 32,000 shine kake ba za ka bar tasha akan wannan kuɗin ba? To ni zan baka duk wata zan baka 100,000 in ka yadda. Saboda haka shugaba in kun yanke to kun shawarta kwa.
To yalla bai, tunda yanzu an sasanta, Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin, na fa gode. Ai sai mu je ko?
Eh. Dama me?
Wallahi ka san iskar da aka yi jiya da daddare? To wallahi ta kayan mun daga tangata. Bayan haka kuma ruwan sama ya sako, awaki na guda biyu ruwa ya tafi da su. Bayan haka daga baya mai bi na bashi izo ita tafi da ni police station. Ina police station aka ce kadin babana ya mutu.
Kuma kana raye.
Bayan nan kuma ina aka ce min yaro na yana asibiti.
Amma ka zo aiki.
Eh, kuma gashi ga ya sha galila. Haba a cama. Haba cama. Irin ku ne kaga dan majalisa wajejen mu makaryaci ne da ya gama ina na wannan bakin irin kakkaura.
Yanzu wannan
Bakin irin ke kakkaura da ya gama majalisa kuɗin suka kare shi ne da tasha.
To yanzu wannan abin da ka faɗa inda gaske
Kai dai nemi wani abu.
To ai yalla bai, irin ku in ba
Kaga har yayi bayan biyar dariya.
Irin wannan kare ake muku ba ba za a samu wani abu ba yalla bai.
Ai, nan mutane.
To da hakan kai mun ni tun farko da ya fa amma nan ƙarshe ƙarshen da aka yi shi Allah.
Irin ku ne a
Da shi 10,000 ne.
To Allah yalla bai, Allah ya ƙara tsare ku ya ƙara kiyaye hanya.
A sha haka aka fi mu shiga.
Yalla bai.
Na ce a sha haka aka fi mu shiga.
Shiga kuma.
Ayi ayo kuma dubi kayan jikin zaman
Da waje.
Ba komai da ni da Allah ya kiyaye zance ba abin da ya ce.
Yama. Ai da Allah kun rinka rage ƙarya da Allah.
To tsigi tsila Allah ya
Kai ba in yamuri ba, kai ba bayarabe ba. Amma ka rinka sako ƙarya.
To ba komai. Da kada ni dai na fita da fitata.
Ne dan ƙara wa na abu.
A'a.
Ɗan tasha. Ɗan tasha. Kun ga aikin ɗan tasha. Ɗan tasha. Ado
Kana duba lafiyar ta ne?
Eh.
To Allah shiga mu sauri muke.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.